Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake shiga sabon shirin mai suna Mahanga. A shirin mu yau mai suna Mahanga za mu tattauna akan soyayya da ya shafi mata da maza. Tare da ni akwai
Muhammad Rabi Abu Hidaya.
Ibrahim Muhammad.
Zineja.
Ziyola.
Tom, menene abubuwan burgewa a soyayya?
Abin burgewa a soyayya abubuwa da yawa mana. Ai tun daga ita kan kanta kalmar soyayyar abubuwan burgewa ne. Daga lokacin da ka ga masoyinka zaka ji daɗi ya kama ka. Daga lokacin da masoyinka ya ganka zai ji daɗi ya kama shi. Daga lokacin da kuka zauna kuna maganganu a tsakaninku, akwai wani shauƙi wanda wannan shi ake kira soyayya, za ku ji daɗi ya kama ku. Wannan abubuwa da yawa da ke wakana tsakanin masoya sunan shi soyayya, kuma abin burgewa ne.
Gaskiya ne, Abu Idaya. Gaskiya, a maganar gaskiya, ita soyayya, ka san akwai shakuwa, akwai so, akwai muna so. So idan kuna soyayya da kai da saurayinka, da kai da budurwarka misali kenan, ya kake ji idan baka kusa da ita, in kai nesa da ita kenan? A yanayin shakuwarku da ita, baka so ka ɗan samu rata da ita, ita ma kuma ba ta so ta ɗan samu rata da kai, saboda idan kana tare da ita tana jin daɗi, kuma tana hankalinta yana kwanciya sosai in tana kallon abin da take so a cikin zuciyanta. So ni soyayya na ɗauke shi abun farin ciki ne, saboda yana kawo nutsuwa, yana kawo walwala, yana kawo farin cikin masoya.
Menene to yasa ake samun matsala tsakanin masoya?
Abin da yasa ake samun matsala tsakanin masoya, kaman ƙarya da cin amana da yaudara. Kana tare da budurwanka, za ka je ka nemi wata budurwa ko ƙawarta haka, sai ka san ƙawarta wanda ta fi kusanci da ita, ka koma ka je ka ce kana son ta. Abin da ya fi ba da matsala kenan tsakanin budurwa da saurayi.
To da ji ana cewa wai mata yanzu a tsakanin ƙawaye wai zaka ji mace tana ƙwacewa yawa snatching da ake cewa, tana ƙwace ma saurayinta, wannan ƙawarta saurayinta. To ku maza me yasa kuke yin haka?
Me muke yi?
Snatching.
Ku ga ƙawar ƙawa ku bi ta.
Eh.
Yaushe ke ga a ina?
Da dama an yi cases ɗin da ya faru ma last week haka, irin cases ɗin da aka samu kenan, cece ku ce akan cewa saurayi ya bi ƙawar ƙawa, menene menene, irin problems ɗin nan. To me yake kawo hakan?
Wataƙila ƙawar ce ta nuna tana son shi, ko kuma ya fi ganin cewa ƙawar bata kula da shi yadda ya kamata ba. Amma dai ban ma yarda cewa maza ma suna ƙwacen budurwa ko suna ƙwacen wa ƙawarsu budurwa ba.
Ba wannan maganan.
Ni a ra'ayina, wannan abin yana da alaƙa suwaye ma masoyan, kuma ta ina aka faro, kuma akan wane ginshiki aka ɗora ita soyayya.
Halin ku ne.
Idan har soyayya ce ta tsakani da Allah, to tun farko dama akan gina ta akan tsari da daidai. Amma duk soyayyar da aka ɗora ta ba akan daidai ba, akan wani buri na duniya, to komai ma yana iya faruwa. Ya danganta da suwaye masoyan.
Wannan haka yake. To menene tsarin fahimtar juna a tsakanin masoya gurin tattaunawa saboda a fahimci juna tsakanin masoyan?
Ai kamar yadda kika ce ma me abin burgewa a cikin soyayya, ita kanta fahimtar da kika kawo yanzu cikin soyayya ta ɗaya daga cikin sinadari na tasiri a cikin soyayyar. Misali, idan kana so ku gina wata kyakkyawar alaƙa kai da masoyiyarka, to sai ka sa wannan fahimtar a tsakani. Mecece fahimtar? Shine wane ne kai, menene matsayin samun ka, dan wani dangi ne kai, daga ina ka fito. To sai ka gina mace akan wannan tsarin cewa to ga fa matsayinka, sannan ta fahimce ka cewa mutum ne kai mai son gaskiya, ko mutum ne kai mai son aje zazu a yi zazu, ko mutum ne kai da kawai komai sai kai zo a karkace. To wannan shine yake sawa fahimtar ta ƙi ginuwa ko kuma fahimtar ta ginu. Idan ka ɗora mace akan wannan tsarin na ta fahimce ka, ita ma sai ka fahimce ta.
Haka dai kam.
Akwai wata gaba ɗaya ma ba ta son dogon zance. In ka fiye magana, wata za ta ga irin sai ka fahimci wannan shine.
Ni a nawa fahimtar ba, su maza matsalan suna da ƙarya.
Sosai.
Ba su da faɗin gaskiya. Sannan su ma mata suna da ƙarya.
To ai dama matan
Kuma mata suna haɗa A'a, dakata ki ji.
da ƙarya. Maza suna
Ka dakata ka ji.
Yanzu kenan kamar kin ɗauki ɓangare.
A'a, ka san menene? A'a, ban ɗauki ɓangaren maza ba.
Na'am.
Abin da nake so na gaya maka shi, matsalan da mata suke yawan yake ja musu problem shine mata su suna da rashin gaskiya ta wani fannin, saboda za su haɗa maza biyu a lokaci ɗaya ba zai yiwu ba. Ta yaya za ki raba hankalinki?
Ki ce wai ke kina kula Habibu, ga Habibu kina kula shi kuma kina kula Muhammad, ba zai yiwu ba.
To amma kuma wani abu da baki sani ba. Ita soyayya tana son kyautatawa. Sannan ita soyayya
Wannan ai an san da shi sosai.
To ai ba sa yi.
In akwai kyautatawa tsakanin
A'a, in kin ga a'a, wannan fa maganan gaskiya za a yi.
A'a, ba sa yi. Namiji ne zai zo ya ce yana son ki. Zai ganki, ai lokacin da ya ganki ya ce yana son ki, zai ganki da takalminki mai kyau, da kayanki mai kyau a jiki, amma shi idan yana tare da ke bare iya kyautata maki ya taimaka maki ta hanyar da zaki siya ba, sai dai shi kai kowane
No, in kin ga, tsaya ki ji, in kin
Ta zama shamoni kuɗi.
lokaci ya ɗauka waya ya kira ki.
Ka gani? Wato abin da yake faruwa shine
To in kin
Shamoni.
da yawa mutane,
To ta ya za a yi ka ce kar ta kula wani, kai baka kyautata mata?
Tsaya mu ji ta bakin shi.
kina ji, abin da yake faruwa shine mutane suna yin rayuwa ba su gama fahimtar rayuwar ba. Mutane ba su san ma me suke so ba. Mutane ba su san menene ya cancanta da su ba. Budurwa da saurayi, ke baki san haƙoƙinki ba, shi bai san haƙoƙinsa ba. Idan har akwai wani nauyi a kansa, waɗanne ne waƴannan nauyin? Idan kuma ke akwai nauyi a kanki, shin aikin saurayi ne wa'annan hidindimu da take bayani a kai? Shin so take yi a yi nafila lokacin da za a yi farilla kuma sai a zo ana tagumi?
Ka san me? A'a, kun san me abin da ku mata ba mu mata ba ma ganewa shine shi namiji ya kamata ana mishi uzuri da ya zo ya ce yana son ki. Na farko kin bincika yana aiki ko baya aiki, in bai aiki, in ke kina yi, in bai kawo miki ba, ke kanki za ki iya siya ki bashi. Ai kyautatawa ne, soyayya ce.
Idan ke kuma baki yi fa, zai zo ya ce yana son ki kuma zai hana ki kula kowa, shi kuma baya kyautata miki, ke kuma baki da shi, ya zaki yi?
Lokaci na nan zuwa, lokaci na nan zuwa da zai yi kuma zai miki.
Zai yi, zai maki, baki da shi, a haka zaki ta zama?
Wai ni ma bari in gaya miki Jidda, wa ya ce miki ma dole a soyayya sai an san juna ma?
In ya fita ya ga wata ta fi ki, ba ita zai koma yana bi ba?
Yana iya ɗauka ki ki so mutum har ƙarshen rayuwarki baki taɓa ganin shi ba.
A'a.
Sosai.
Haka shi ma bai taɓa ganin ki ba.
Wannan haka ne. So no, sai shine ai ake magana soyayya mai nisa.
Batun da kawai suke yi, abin da ma ake cewa wai soyayya da ku matan zamani da 'yan cikuɗi cimoni.
Da kuma mazan zamani.
Soyayya abin da ma masana so suka bayyana shi ne kamar ba ni in baka an yi bayayyeniya ne. Ka so abu, ka ƙaunaci abu, ka sadaukar, ka fansar da ranka, ka fansar da lokacinka, shine wannan.
Sosai. Wannan haka yake.
Amma daga lokacin da ana gina so dama akan abubuwa da yawa, lokacin da kika fara jin cewa baya bani hannun jarirai ga kaza kaza, wannan shine silar san. Akwai wanda suke ganin ya ma ake yin soyayya ba soyayya. Ka gane?
Gaskiya.
To amma ku abin da
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da bari in gaya miki. Ita soyayya kana gina ta ne daga jin cewa wanan nan ina son shi a duk yadda yake. Shi kike magana fahimta ɗazu. Na fahimci wane, kamar yadda ku mata kirarin da ake muku na inda gangan yi ku wai kuke bugu kuke fara yin kuka.
Ka gani da Habu Hudai, abin da nake so ka gane zuciya zuci, ka san me zuciya zuciya ne.
Daɗi baya sa ku zauna, haka ma wuya ba ta sa ku zauna. Kenan
Ka gani nan ni zan iya rayuwa da namiji inda ina son shi ko bai da komai zan iya rayuwa da shi.
haka ɗabi'ar mace take.
To ai abin da ɗazu nake faɗa miki,
Amma shi yana da wani abu, yau in Allah ya mishi arziki ya azurta shi zai iya canza ra'ayi sai ya yaudare ta.
Sosai.
Duk wannan tsawon shekarun da kuka yi a banza a hofi ya tashi kenan.
me kike nufi da canja ra'ayi, ya rabu da ita ko kuma ya ƙaro wata?
A'a, zai rabu da ita tunda ya samu da kwai yara masu tasowa kullum haifansu ake yi, fresh skin
Ya rabu da ita dai, eh mana.
To ai ya danganta, ita rayuwa duniya tana da faɗi.
suna nan da yawa kala kala, kai zaka gani a duk abin da ta maka
Bari in
Bari ki ji.
mantawa zaka yi.
bata labarin ma tarihin da masoya suka ɗauko a kai. Bari in baki tarihin masoya guda huɗu a gurguje. Mugisu da Barira.
Mhm.
Lokacin manzon Allah aka yi wa'annan. Manzon Allah da kansa ya tashi ya je wurin Barira ya ce yana nema wa Mugisu bikonta. Ya ta ce umarni ne ya Rasulullahi kake bani ko kuma biko kake? Ya ce biko. Ta ce wallahi ba zan koma ba. Lokacin Antaru dan Shaddadu, takobi ya ajiye, sadauki ne na duk Larabawa sun san shi, shine babban abin alfaharinsa a sadaukantaka. Ya ajiye takobi ya ɗauki fure. Ƙarshe Abla ta bar shi. Idan kika koma Romeo and Juliet da ake magana, ita ta bar shi. Idan kika koma Sarki Sha na Mumtaz na India, ba a taɓa yin gini har yau Taj Mahal kamar shi ba. Shekara 40 ana wannan, shekara 10 ana wannan ginin don ya sadaukar da matarsa kawai.
Ka san menene?
In kika koma Laila Majnun, tashi ya bar Makka ya tafi Baghdad, a nan kabarinta a nan ya mutu. Wannan maza ne suka sadaukar da soyayyarsu, ba a taɓa samun mace da ta yi wannan ba.
Haƙƙin wannan. Ka san menene? Ai ba za ka taɓa haɗa zamanin annabawa da zamanin yanzu ba.
Ba ina gaya miki na taho tun daga zamani har zuwa kan shi Taj Mahal, yaushe aka yi shi gaba ɗayan shi.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai yiwu ba. Abin da kake tunani ya Na sani, ai tunaninka na da daban da na yanzu.
Ki je yana nan cikin birnin tarihi. Kuma bari in koya miki nan Katsina ki koma.
Yanzu maganan zamani ake. Maganan zamani ake.
Ai zamani nake gaya miki.
To ai shi ɗan adam baya canzawa.
Lokaci ne kawai yake juya kansa.
Ba na so ma mu canza ma maganar da muke yi yanzu.
Yanzu dai ina so in muku wani tambaya.
Muna magana ne akan kina so ki kawo maganar halacci ma tsakanin su mazan da suke
Ku maza.
Bari mu ji ta bakinta.
Ni dai ina so in muku wani tambaya ku maza, yanzu me yasa idan kuka ga budurwa kuna son ta, ba kwa so ku kyautata mata, sai kun ce ba ni in baki? Me ma'anan ba ni in baki ɗin nan da kuke cewa?
A haɗuwar titi ne wannan.
Kamar ya
Haɗuwar
Haɗuwar titi ne. Duk wanda kika ga ya zo ya ce
Da zaka zo har ƙofar gidan ka ce kana son ta.
Gaskiya tsaya.
yadda ya ganki, kin ga takobi a cikin takobi take kyau, amma duk lokacin da ta fito ba ta da kyau. Duk wanda ya zo gare ka, in kika ga an ɗauko wuƙa tsara yanka za a yi. To duk wanda ya zo ya ce ban in baka ko bi ba yayyeniya, to a titi ko ka haɗu.
To kuma abin da yafi
So,
Kuma duk lokacin da bari in gaya miki, duk lokacin da aka samu matsala har aka ce wai namiji ya yaudari mace, mace ce ta fara ƙofa.
yawa kenan yanzu.
A'a, tsaya.
Yanzu abin da ka sani.
Ina gaya miki.
Tsaya.
Da batun da kike cewa me yasa ake yaudara?
Faɗi abin da yake so ki faɗa, ka tsaya mu ji ta bakinta. Ai kaga yanzu kai ka cinye maganin. So kake ka cinye mu, kuma so kake ka nuna cewa kuke da
To ta faɗi ra'ayinta mu.
Ai shi kawai yayi kawai yana so kawai ya shige mana zancen mu.
gaskiya.
A mu ma muna da magana, ka gane? Ya kamata ka tsaya ka ji daga bakina. Abun da ka sani kuma na sani, namiji idan yana son mace, babu abin da ba zai iya yi a kanta ba. Da zaran ya cimma wannan buri nasa, kawai gani yake fanko ce.
Wannan haka yake.
Eh mana, ba ni in baki ɗin kenan. Ai, ba ni in baki
Gani yake fanko ce a wajensa. Sannan kuma idan ya gama da ita, yana hangen wata ce a gaba. Wace ce wata? Ko ƙawarki, ko kuma ƙawar ƙawarki, ko kuma wata daban, ya gano wata daban, ya zai iya zame jikinsa daga jikinki?
Kuma ba ma wannan ba, kun san me?
Tunaninsa kenan.
A'a, tsaya, maganan da ake ba shine namiji fa yanzu zai zo ya nuna cewa duk duniya ya fi son ki, sannan at last fa yana da wacce zai aura.
Oh,
Maybe daga gida kuma aka bashi.
To ai laifinta ne.
Ta yaya zama laifinta?
Ita mace ce, laifinta shine Mu ɗin nan, bari ki ji, bari ki ji.
A'a, laifin shi ne. Saboda duk namijin da ya cika, a tsaya, duk namijin da ya cika namiji ne dan mutunci, in dai ya san yana son ki, to ya je ya sami iyayenki a san da zuwan shi.
Yawwa, to ai inda nake so na
A san da zancen
Yanzu ma
zo kenan.
shi.
suna shiga gidan ai 11,500 ne suna kaiwa.
Inda nake so a tsari na addini, a tsari na addini da al'ada sun shimfiɗa mana ƙa'idojin yadda ake fara soyayya da yadda ake kaiwa har ga aure.
A'a, minti nawa ne?
Ya za a yi? Ai kamar yadda ɗan uwana ya faɗa ne, gamuwa ce ta kwalta ta kan titi, amma duk mace can da ka je ka bi ta bisa tsari, tsaya ki ji, tsaya ki ji.
A'a, tsaya, ina da magana a nan gurin. A'a, a'a, tsaya. Ba zai yiwu a ce wai dan ka haɗu da mace a titi ba ka tsaya ka ce kana son ta. Eh, mun ji, normal ne wannan, zaka iya haɗuwa da mace a titi irin ko kuma ta tsaya za ta hau abun hawa, ko kuma ta je supermarket, ko kuma restaurant cin abinci ku haɗu.
Ba wannan muke nufi ba.
No, ai duk shine.
Ba wani abin da muke nufi shine
Shine.
Malama, kake canza mana topic.
ku haɗu bakin canza mana topic.
A'a, dole.
Kamar yaya?
Tsaya ki ji.
Ai ba batun canji a nan wajen.
Tsaya, tsaya ka ji. Abin da muke nufi shine ka zo ku haɗu da mace ku ci gaba da mu'amala ba tare da magabatan ku sun san abin da ke tsakaninku ba.
Ka san me a'a, tsaya ku ji point ɗina. Point ɗina nake nufi shine bayan ka haɗu da ita a nan
Ba tare da ka je ka gabatar da kanka ba.
To ai abin da kuka fi kenan.
gurin, in dai ka san tsaya, in dai ka san kana no, in ka san kana son ta.
Jida, bari in tambaye ki wani abu. Tsaya, tambaya ɗaya zan miki kafin ki ci gaba. Mece ce mace ma tukunna? Mace kawai, mace, mace, mece ce mace? To kin gane, da yawa Allah ya ba ku wata baiwa ku 'ya'ya mata. Duk ƙanƙantar shekarun mace tana iya juya namiji komai shekarunsa. Daga lokacin da namiji ya zo yake miki maganganu, to kamata ya yi ki gane inda ya dosa. Kuma da yawa mata sun sani. Amma tunanin da zai ta fara magana cewa ai namiji baya ma kaza, to tana ɗora kallon ne a matsayin me wane ya zo da shi. Wai wata ta je wurin malami a mata addu'a cewa miji ya zo. Sai ta koma wurin malamin ta ce, "Malam, har yanzu fa mijin nan bai zo ba." Sai ce ba wanda ya zo. Ta ce to wanda ya zo akan babur. Ya ce kenan miji ya zo mana.
Sosai.
To tunanin shi ne ba kya kallon cewa wai wannan mutumin daga ina ne za mu fara ɗora fahimtar mu, daga ina ne farin cikin mu zai fara?
Kuma like ba ma shi ba ne, ka san menene abu? Fahimta ce. Kuma shi kar ka raina arzikin mutum. Abinda wasu matan ba su ganewa, shi arziki da ke gani nufin Allah ne.
Wannan shi ya kawo dalilin.
Za ki ga kin auri mutum bai da shi, sai ki ga sanadiyyan auren shi da kika yi, sai ki ga Allah ya
Ya yi
Sai ma ya fi
buɗa mishi.
arziki.
girmama ki idan ya san ba akan wani abun duniya kika aure shi.
Yawwa, sosai. To kin ga maganan da ake yanzu shi
Sai ka aure ta. Sai ka aure ta ka samu. Sannan ka je ka ce za ka ƙara kishiya ko kuma bara ai kai bara ka tuna lokacin da kuka sha
To ai kishiya ba wani abu ba ne.
To ai kishiya ba matsala ba ce.
bare ya tuna lokacin da suka sha wahala tare ba, ai da bai da shi ta yi haƙuri ta zauna da shi haka.
Ba komai ba ne wannan, ba komai ba ne, haka Allah ya kaddara kuma a rubuce yake.
Namiji namiji dai ba ɗan goyo ba ne.
Shi yanzu maganan da ake ciki ba.
Daman wannan
To wani irin ƙalubale ake fuskanta ne game da soyayya tsakanin matasa da samari? Samari da 'yan mata.
Gaskiya akwai ƙalubale. Wanda idan ba a tsaya an fuskanci ƙalubalen ba, shi yasa ake yawan samun problem tsakanin saurayi da budurwa. Ƙalubale na farko shine rashin yadda da kuma rashin amana.
Gaskiya kuma soyayya in ba yarda, kin ga da kwai matsala.
Ehen. To, Na farko dai a samu yaddan, na biyu a samu amana. Idan aka samu abu guda biyu, to an ɗaura kenan akan abin da ake so. Yanzu kamar ni, bari miki misali da kaina, ina soyayya. Ina da saurayi wanda nake son shi, yana so na. Kin gane? So amma me ya yadda da ni. Duk inda zan je baya shakka. Ya san zan iya tsare mutuncin kaina, zan kuma kare masa soyayyarsa.
Sabida me? Sabida ya yarda da ke ba?
Ya yadda da ni.
To Malam Ibrahim, ku me za ku iya cewa game da ƙalubale da ake samu tsakanin masoya?
Eh, to ƙalubale da ake samu shine yawanci mutane suna ɗora wa kansu nauyi ko suna ɗauka wani haƙƙi haƙƙinsu ne, alhali wannan haƙƙin ba haƙƙinsu ba ne. Kamar yanzu abin da ita wannan 'yar uwa ta faɗa shine saurayinta ya yarda da ita, ya san idan za ta waje kaza kaza. Ba haƙƙin namiji ba ne wanda suke soyayya da mace ya san ina za ta, daga ina take. Waɗannan haƙƙoƙi ne na ma'aurata. Duk da aka ce an yi aure tana ƙarƙashin ka, kuna mata da miji, shine kake da haƙƙin ka san ina ta je, me za ta yi. Amma kana saurayi da budurwa, kana bata umarni.
Kuma ai dama fita ba zai yiwu ba kina da aure, dole sai mijinki ya baki izini.
Yawa, kana bata umarni lokacin da kuke soyayya, wannan ba haƙƙinka ba ne.
Yau in ya ce kar ki fita ko leƙa waje ne, baki isa ki leƙa ba.
Da haka ya kamata mutane su ma fara sanin mecece soyayyar, menene haƙoƙina, ina nike da iyaka, ina ne ban da iyaka, yaushe ne. Wayannan abubuwan muhimmai ne. Babban ƙalubale shine mutane su san ma me suke, kuma su tsaya su san a matsayin da suke.
So
Karka ce na tare maka numfashi, kaman baka fahimci zance na ba. Ba umarni yake bani ba. Ka gane?
Ai shi ma kin gane maganan da yake yi, magana yake akan auratayya na tsakanin yanzu masoya. In kun yi aure, kin ga ai dole dama sai da umarnin shi zaki wasu abubuwan. To shi maganan da yake yi akai kenan.
A babban ma abin da yake kawo ire-iren wannan matsalolin shine
Kuma ko da ce saurayinki ma ya baki umarni, ai ba wani abu ba ne.
soyayyar ta zamani ce. A duk lokacin da mace ta fara soyayya, akwai wani abu ɗaya kamar da muke faɗa, turin ran gini turan zane,
Tunda soyayya ce.
Turan zane.
turan kani turan tubani. Idan ka ɗau kika zo, kamar yadda nake faɗa, da wanda zai fara yake son ki, ya ma san me so ɗin, ya ma san me dake a matsayin ki na mace, ya san kansa a matsayin shi na namiji, sannan wasu irin qualities so yake so a gina da shi, wato wasu ka'idoji ya ɗora wannan, shikenan. Ba lallai ba ne sai kin ci ribar wannan soyayyar a tsakani. Soyayyar ku tana iya zama fail, wato ba wai kun rabu kenan ba, ana iya samun wani ƙalubale. Kar ya zamana kin gina cewa akan rayuwar duniya za ki dora, duk wanda ta dora santa akan wannan to za ta faɗi. Ki dora cewa namijin nan da ya zo ya fahimci kansa.
Gaskiya.
Akwai wanda za ki ga yana ma da sana'a, amma sana'a ba mai dorewa ba ce.
Ka san me? Kakka ce na dakatar da kai.
Na'am.
Ka san me da wani abin da maza su suke takama da shi, suke jin kansu, shine yanzu su suka maka laifi, amma su ba za su iya kiran ka su baka haƙuri ba. Suna jiran kai da su kai ka mutu. Su fa su suka maka laifi, amma suna jiran wai kai ka kira su wai ka ba su haƙuri.
Ni namiji mai wannan ɗabi'a ma yana burge ni, sunansa sarki.
Ba zai yiwu ba. A'a, ba
Ah,
Bari in gaya miki, tsaya da kika faɗi wannan magana, bari in gaya miki wani abu.
zai yiwu ba. Hakan ba zai yiwu ba.
Baka ɗauko layin zaman lafiya ba.
Tsaya, tsaya, tsaya zi. Kina ji ko?
Mm.
Sarki baya cika sarki sai yana da gari, ke ce garin.
Mm.
Sarki baya cika sarki sai yana da sarauniya, ke ce sarauniyar.
Mm. Mm.
Sarki baya cika sarki sai yana da waziri, ke ce waziriyarsa.
Mm. Mm.
Sarki baya cika sarki sai da fada, ke ce fadarsa.
Mm.
Me yasa sarki kuma babban abin da yake shine umarni, bai san a ce a'a ba. Saboda haka baka isa baka haƙuri ba. Matsayinsa na namiji so yake ki zauna ƙarƙashin sa, so yake ki koyi ba da haƙuri, ko da ku shine yayi laifin. A cikin fahimta da ruwan sanyi sai ki dafa fada. Idan kika ba shi haƙuri ya dawo hannunki, in baki wasa ba sai wata ta ƙwace miki shi da ɗan ƙaramin laifi.
A'a fa ka tsaya. Abu Abu Hudayya, ka ɗau zafi, ka ɗau zafi, a'a.
A ina faɗa ne cewa wai ki zauna kina ɗaukar al'adun wasu wanda ba naki ba, ki ce wai sai namiji ya dawo.
A'a, ka san menene?
Like da Turawa suke yi,
Yana da me
Mm.
"I hate you, don't touch me, go away."
amfanin, tsaya ka ji.
Irin za ki kashe kanki ne a wannan gabar ne.
Kar ka ce na tsaya, kar ka ce na dakatar da kai.
Aha.
A maganan da yanzu na zamanin nan, in za a yi magana tsakani da Allah, in kai laifi ka ba da haƙuri, komai ya wuce.
Wai mai Bahaushe ya ce matar na tuba.
Girman kai bata da amfani.
A'a, matar na tuba.
Girman kai ne.
Girman kai rawanin
Soyayya a
Gaskiya ne.
tsiya ba.
girman kai?
Ba ta rasa miji, dan me yasa aka ce mace ba yasa mijin na tuba ba?
Haka ne.
Saboda shi ke aura, ba aurarsa ake yi ba. Shi ke ba da umarni, ba shi ke karɓar umarni ba.
Confirm.
To,
Ke ce gonarsa, ta inda ya so zai shiga, ta inda ya so zai sa iri, ta inda ya so
kama sa sai dariya
Gaskiya
zai shuka.
nake.
a nan ba zan yarda da wannan lamarin ba.
Gaskiya dai ni ma ba zan yarda da
Ba
To wannan gaskiya
shi ba.
zan yarda ba.
kuka ki ƙarara kawai.
Namiji yana da mulki akan mace, haka kazalika mace tana da iko akan mijinta.
Haƙƙun.
Kuma saurayi yana da iko akan budurwarsa, haka budurwa.
Ba fa ta ce an shiga gidan aure ba, cewa ta ana soyayya.
Tsaya man, ana soyayya.
Ana soyayya.
Na'am.
Ana soyayya. Ana soyayya, eh, yana da iko a kaina. In na yi abu ba daidai ba zai cewa wace kin yi abu da bai kamata ba, gaskiya ki gyara. Haka idan yayi ba daidai ba zan ce gaskiya baby, Kai abun da bai mun ba.
Allah Baby.
Kai abun da bai, eh, gaskiya ne ai, baby, kai abun da bai mun ba, amma gaskiya nan gaba ka gyara ko kuma ka san abin da za ka yi.
A yaushe?
A ina tare da shi a kowane lokaci.
A yayi laifin?
Yayi laifi, zan ce mai ka gyara, nan gaba ka san me za ka yi.
Me kika bayar yanzu?
To Zee na Jake, me zaki iya cewa akan hakan?
Haƙuri kenan ta bayar.
Ba haƙuri ba.
Akan yaya kenan? Akan maganan da
Akan maganan da suke yi.
To, ni dai abin da zan iya cewa, ni gaskiya saurayi a waje.
Ko dai ba kya soyayya ne?
Ka ina soyayya, amma ni dai gaskiya saurayi a waje bai isa ya juya ni ba tunda ba aure na yayi ba.
Ko kin sha abin da ake ce ma- Ko kin sha abin da ake ce ma breakfast kenan? An yi breaking heart ɗinki kenan. To yanzu dai a gurguje, kun ga dai babu isasshen lokaci, wani shawara za ku iya ba wa matasa, samari da 'yan mata akan soyayya? So Abu Hudai, za mu fara daga bakin ku.
To, a shawara ɗaya ga masoya shine na farko su gane cewa soyayya ba wai nema samu ba ne. Sai sun sa haƙuri a tsakani, sai sun yi ma juna uzuri, sai sun fahimci juna. Idan kuka yi haka a matsayin zamantakewa ku, kada ya zamana cewa ko da yaushe in an maka laifi kai aka yi wa laifi. Ba wai aka ce wai duk usawa ga wada ba gajiyawa ba ne. A lokacin da kake son masoyinka, to kai ne za ka daidaita shi. Wannan gaba ce mai girman gaske, shi yasa wasu ke cewa lokacin da kai namiji ka zo ga mace, to so ake yi ka canza ta da duka wata ɗabi'a, ka dawo da ita irin ɗabi'arka. Ke kuma abin da ake so ko da yaushe idan namiji zo gare ki, ki ji cewa baki da wani abu da ki abin mallaka, abin alfahari sai shi. Saboda haka da kyan shi da rashin kyan shi da uzurin shi, cewa sai kin yarda da zafin shi da sanyin shi da komi nashi, sannan sai ki zauna lafiya.
Haka yake, Sosai.
Shine babban al'amari kuma da zai jagorance ku shine haƙuri.
To ai Haka ce dai na dakatar da kai, shi yasa ake cewa a fahimci juna. Sai an fahimci juna ai ake iya zaman lafiya.
Kamar yadda kika faɗa, muhimmi shine ku fahimci juna.
Sosai.
Ku fahimci galibi musamman namiji, duk wani namiji da kika sani a duniya ya fi son a kiyaye abin da baya so. To in kika kiyaye abin da baya so, to kin gama da shi, kin mallake shi gaba ɗaya. Lallai ne kowa ya san kansa, sannan a fahimci juna, ya zama na cewa akwai sadaukarwa, akwai haƙuri kuma da juriya.
Haka ne. To Z da Z, me za ku iya cewa? Gashi kuma sunan su iri ɗaya.
Shawaran da ni zan bayar. Shawaran da zan bayar ma ku maza zan bayar, yanzu mun shiga wani lokaci ne da budurwa da saurayi, zaka ɗauka budurwanka ka kai ta cikin gidanku, mamanka na zo ka shigar da ita ɗaki, ba wani abu ba ne a wurinka. To ina ba ku shawaran da gaskiya abin nan bai kamata ba, ya kamata ku canza.
Gaskiya to wannan maganar naki, to wani saurayi ne ma ya taɓa ɗaukan budurwa ya kai ta cikin gidansu?
Akwai su da yawa yanzu, abin da yayin da ake yi kenan.
To Allah shi kyauta. Zi, kefa?
Gaskiya ni shawarar da zan iya bayarwa a nan shine samari da 'yan mata su tsaya su natsu, su san me suke yi a tsakaninsu. Sabida ita soyayya tana son ka ba da mahimmanci a kanta, tana son mahimmanci sosai. Sannan ita budurwa da saurayinta, tana son saurayinta ya rinka bata time nata, personal nata time din. A nan ne za ta ji ƙwarin gwiwa ta zauna da shi.
A taƙaice dai kina so ki ce namiji ya ba budurwar shi caring, irin caring take buƙata. Wannan ai in kin ga namiji bai ba mace caring ba, ko da a ce he's busy, da kwai ɗan lokacin da zai ɗan tsakura ya kira ta ko ya jiya take and everything, kin gane irin abin nan? To ai wannan, to maza dai haƙuri zamu yi da su saboda mu a ƙarƙashin su muke.
Gaskiya maza haƙuri za mu yi da su. So amma gaskiya ni ina so in ga ana samun zaman lafiya tsakanin samari da 'yan mata, musamman 'yan matanmu na yanzu da samarinmu 'yan suwaga, irin girman kai.
Da haƙuri zaman lafiya zai ɗaure.
Shiri dai ya zo ƙarshe duka duka dai a yanda kun ji yanda dai muka yanda dai shirin ya zo da ɗan zafi zafi, amma dai
Gaskiya ni dai ban yadda akan mata ne suke yaudarar maza ba, gaskiya kenan.
Abu Dai da Ibrahim, Zi da Zi, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, sannan Allah ya kawo mazajen aure.
Mu ma mun gode. Amin, nagari. Ni dai na samu.
Kuma da kuke da mata, Allah ya sa ku ƙara.
Ni dai na samu nawa gwanin.
Mata ba sa son wannan.
Allah ya ba ku ƙari ku ƙara.
Ah, idan matansu suka ji ki.
Allah ya sa ku ƙara.
Duk goraye ne, ba mai mata.
Masu kallon mu duka, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu da muka tattauna akan soyayya da ya shafi 'yan mata da samari. Don haka ku biyo mu a shirinmu na gaba. Sunana Jidda Mai Kyau. Na gode.